Abdullahi Isa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Shugaban tarayyar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da sunan mataimakinsa a zaɓe na shekara mai zuwa, inda jam'iyyarsa ta tabbatar da haka. Za ku ji kuma cewa a Jamhuriyar Benin wasu 'yan jaridu ne ƙarƙashin inuwar ƙungiyar ta 'yan jaridu ta ƙasa da ƙasa, wato Reporters Sans Frontières, ta aiki da wata buɗaɗɗiyar wasiƙa ga shugaban ƙasar ta Benin Romuald Wadagni, yayin da Algeria da Mali suka sanar da sake buɗe sararin samaniya su da kuma dawowa da jakadunsu. To, ga labaran yadda muka same su. Musoma da tarayyar Najeriya, inda kimanin sa'o'i 24 kafin cikar wa'adin miƙa sunayen 'yan takarar shugaban ƙasa da na 'yan majalisu na tarayya na babban zaɓen 2027, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, wato jam'iyya mai mulki, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da mataimakinsa Kashim Shettima, wanda ya amince da ya tsaya masa a matsayin wanda zai zama mataimakinsa idan suka yi nasara a wannan zaɓe. Su biyun sun tsaya takara ne a shekarar 2023 ƙarƙashin tikitin haɗin gwiwa na Tinubu da Shettima, a cikin abin da aka fi sani da tikitin haɗin gwiwa na addini ɗaya. Ɗaya daga cikin manyan takaddama da za a iya fuskanta kan wannan zaɓe na mataimakin shugaban ƙasa, inda da dama daga cikin 'yan Najeriya ke bayyana cewa wani ɓangare ya amince da haka, yayin da wasu kuma ke buƙatar ganin an samu sauyi, wacce masu sharhi suka ce yanayin na yau da kullum ya kamata a ce ta kasance ta farko da za a iya yin watsi da ita, tunda jam'iyyar tana da mataimakin shugaban ƙasa mai ci. Dan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC, wato Atiku Abubakar, a zaɓe na shekarar 2027 ya shawarci shugaba Bola Ahmed Tinubu da fifita tsaron 'yan Najeriya fiye da ayyukan neman zaɓe na babban zaɓen shekarar 2027, duk da cewa ya yi marhaba da ceton yaran makarantar nan da malamai da aka sace a jihar Oyo. A cikin wata sanarwa da babban mai taimaka masa kan harkokin sadarwa Phrank Shaibu ya fitar a yau Asabar, Atiku ya yaba da jarumtaka, ƙwarewa da sadaukarwa na jami'an tsaro da sauran jami'ai da suka taimaka wajen ceto waɗannan yara. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya lura cewa abin mamaki ne yadda yaran makarantar Ogbomosho da malaman suka sami 'yancinsu a ranar da shugaban jam'iyyar na ƙasa ke ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen shekara mai zuwa. A Jamhuriyar Benin, kamar yadda kuka ji da farko, wasu 'yan jaridu ne ƙarƙashin inuwar ƙungiyar nan ta 'yan jaridun ƙasa da ƙasa, wato Reporters Sans Frontières, suka aiki da wata buɗaɗɗiyar wasiƙa tare da sanya hannu a wannan wasiƙa ga shugaban ƙasar Benin Romuald Wadagni. Wasiƙar da suka aika masa na ganin ya sako koko ya ba da umarni na ganin an saki ɗan jaridar nan Hugues Comlan Sossoukpè da aka kama ranar 10 ga watan Yuli na shekarar 2025. Dan jaridar, wanda ya kafa gidan talabijin nan na yanar gizo da aka sani da Olofofo, ya shahara da sukar da yake yi game da gwamnatin da ta shuɗe, wato gwamnatin Patrice Talon. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. A Senegal, ƙungiyoyin kwadago sun ɗau alwashin ci gaba da zanga-zangar nuna adawa da matakai masu tsauri da gwamnati ta yi alkawarin aiwatarwa da su. Daga ciki za a iya zana tsawaita kwangilolin aiki, korar ma'aikata a tarin ma'aikatu na gwamnati. A cewa waɗannan ƙungiyoyin kwadago, an ɗauke su ne a matsayin marasa adalci. Ƙungiyoyin kwadagon suna neman a mayar da kimanin mutane 3,000 da aka kora daga cibiyoyi da kamfanonin gwamnati daban-daban. A ƙarshe, ƙungiyoyin kwadagon suna kira da a ɗauki matakan da suka dace don kawo ƙarshen tsadar rayuwa wanda ke barazana ga ma'aikata da dama a wannan ƙasan, kuma ana sa ran sake koma tattaunawa tsakanin ƙungiyoyin kwadago da gwamnati nan gaba. A Afirka ta Kudu, baƙi 'yancin rani da dama ne ke ci gaba da neman barin ƙasar a ko ta halin ƙaƙa. A garin Musina na Afirka ta Kudu, dubban 'yancin rani 'yan Zimbabwe da Malawi ne ke dakon lokacin da ya dace su tsallaka wannan kogi na Limpopo zuwa ɗaya ɓangaren don gujewa tashin hankali na masu farautar baƙi 'yancin rani. A cewar hukumar Afirka ta Kudu, aƙalla 'yan ƙasashen waje baƙi marasa takarda 21,000 ne suka samu tsallaka wannan kogi na Limpopo. Bayan kwana ɗaya da aka shafe ana zaman lafiya a yankin Gabas Tsakiya, shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar shafe Iran baki ɗaya idan gwamnatin ta yi ƙoƙarin kashe shi. Wannan ya zo ne a daidai lokacin da Tehran ta yi ikirarin ya Asabar cewa ta cika alkawuranta ga Amurka tun bayan sanya hannu ga yarjejeniyar tsagaita wuta.
Duk da haka, shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa ya amince ya ci gaba da tattauna da Iran don kawo ƙarshen yaƙin. An samu kwanciyar hankali mai rauni a Gabas Tsakiya tun safiyar Juma'a 10 ga watan Yuli. An sake samun rashin jituwa a wannan makon tsakanin Amurka da Iran, waɗanda suka yi musayar wuta da jiragen sama mafi mahimmanci tun bayan sanya hannu kan wannan yarjejeniya a tsakan watan Yuni. Ɗaruruwan 'yan Iraki ne suka gudanar da zanga-zanga a yau Asabar a Kut da ke gabacin ƙasar don nuna rashin amincewarsu da katsewar wutar lantarki a lokacin zafi, wanda ya haifar da arangama da jami'an tsaro. An fara zanga-zangar ne da yamma.